بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maraba da haɗuwa da juna a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi a wannan yammaci na 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta dace da 6 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Kuma inda za mu yi darasi na shidda cikin darussan karatunmu mai albarka na Alkur'ani daga Suratul Isra, wanda yau za mu yi karatun aya ta biyu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma muka baiwa Annabi Musa littafi, kuma muka sanya shi ya zama shiriya ga Banu Isra'ila. Muna masu jan kunnensu da cewa kar ku riƙi wani koma bayana a matsayin abin dogara. Wannan shine wa ataina Musa kitab, kuma muka ba da littafi ga Annabi Musa. Littafin da Allah yake magana a nan shine littafin Attaura, wanda shine wanda aka ba wa Annabi Musa. Kuma wannan littafi da muka ba wa Annabi Musa, wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Wannan littafin sai muka sa ya zama shiriya ce ga Banu Isra'ila. Alkitab ya zo da al'alif wallam na al'ahad, wato yana nufi littafin nan. To littafin kuma sananne ne, wanda shine littafin Attaura. Kuma littafin Attaura Allah ya sa ya zama shiriya ne ga Banu Isra'il. Allah yana yawan maimaita shi a cikin Alƙur'ani da suna alkitab, kamar yadda yake wa Alƙur'ani tanzilul kitab wa anzalna ilaykal kitab zalikal kitab la raiba fihi. Wannan duk Alƙur'ani ake ce masa alkitab. To kuma Alƙur'ani shine wanda ya zama hudan, zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. To sai Allah yake kiran Attaura ma alkitab, kuma shi ma sai ya ce mishi hudan, saboda yafi kowane littafi cikin littattafan Allah kusa da Alƙur'ani wajen cikan shiriya da kuma yawan hukunce-hukunce da kuma daraja. Domin a tsari na jerin littattafan Allah daga Alƙur'ani sai Attaura. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan. Saboda tun farko lokacin da Allah ya saukar da Attaura ta zo ne a matsayin shiriya, kamar yadda Allah ya ce dangane da Attaura, walaqad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira lin-nasi wa hudan.
Wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Sannan Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i waja'alnahu hudan li bani Isra'il. To kamar yadda a nan ya ce wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'il, haka ya faɗa a can. Don haka at-taura shiriya yake ƙunshi a cikinta. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyun alladhina aslamu lilladhina hadu war rabbaniyun wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada. Don haka at-taura littafi ne da yake cike da shiriya. Littafin at-taura littafi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya rubuta shi da kansa sai miƙa wa Annabi Musa. Da aka zo saukar da Ƙur'ani, an riƙa saukar da shi ne in piecemeal, kaɗan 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 kaɗan. Wa ƙur'anan faraƙanahu, daban-daban aka riƙa saukarwa gwargwadon buƙata, gwargwadon wuri, gwargwadon lokaci. Amma ita attaura da Allah ya kira Annabi Musa sai ya bashi attaura gaba ɗaya a rubuce. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay, duk abin da ake nema sai Allah ya gama rubutawa, sai ya bashi a cikin alluna, sai ya ce ga attaura nan. Shikenan Allah ya ce riƙe kawai, fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin, je ku yi ta aiki ku gode wa Allah. To wannan shine alkitab da Allah yake nufi, wa ataina Musa alkitab. Musa kuma ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, cikin annabawan Banu Isra'il, wanda yake cikin ulul azmi minar rusul, cikin mafi girman daraja a cikin manzanni. Annabi Musa yana yan gaba-gaba. Shi yasa a wajen jerin gwanon su ma na daraja, daga ka cire manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka kawo Annabi Ibrahimu sai shi. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa sai wa Isa. Haka Allah madaukakin sarki ya ce wa idh akhadna, menene ayan cikin suratul Ahzab, cewa Allah madaukakin sarki ya riki alkawari daga wurinka wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. To wannan yadda Allah madaukakin sarki ya jera kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa dan Imrana. Allah ya ƙara salati da salama gare su duka. To shi yasa da Allah ya faɗi darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, daga shi sai ya kawo Musa. Kaga ya faɗi darajarsa, subhanallazi asra bi abdihi, daga nan sai a kawo darajar Annabi Musa, wa ataina Musa alkitab. Wato yadda Allah ya maka falala, ya ɗaukake ka, ya baka wannan daraja, ba kai kaɗai ba ne. Kai an gayyace ka, an baka sallah, an baka shari'a. Annabi Musa kuma an gayyace shi, shi kuma sai aka bashi attaura. Duk dai gayyata ce daga Allah. Annabi Musa shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari da shi cewa ya zo za su gana. Wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi 10. Kwana 30 da aka yi da shi, sai aka cika suka zama kwana 40. Wa idh wa'adna Musa 40 laila. To Annabi Musa alayhi salam ya je kuma ya gana da Allah ɗin, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce lokacin da Annabi Musa ya zo har suka gana, daɗin wannan ganawar ta sa ma har ya ce rabbi arini anzur ilaik, to Allah ka sa in ganka mana, saboda ya ga cewa Allah ya yi magana da shi, yanzu ba abin da ya rage masa, kunne ya ji, saura ido ya gani. To wannan daraja ce ta Annabi Musa. Shi yasa Allah ce wa ataina Musa alkitab wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il, kuma muka sanya shi ya zama shiriya. Shi menene hu din? Shi Musa din ko alkitab? Ha? Alkitab. To yana daidai da shi ma Annabi Musa din, shi din shi ya zo da shiriyar, amma wannan damirin na alkitab ne domin shi ne yake kusa. Wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu, ay wa ja'alna alkitab alladhi atainahu, alladhi ataina Musa, wa ja'alna abin nan, wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il, ga banu Isra'ila. To su wane ne banu Isra'ila? Shine abin da zai zama jigon darasinmu na yau. Su wane ne banu Isra'ila? Wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila. Allah ya yi ta faɗan banu Isra'ila a cikin wannan sura, shi ya sa ma aka sa wa surar suna banu Isra'ila.
To kaga muna da buƙatar sanin su wane ne Banu Isra'ila, menene tushen su, a ina suka samo asali, sannan ya tarihin su yake, sannan menene ginshiƙan al'amuran da bai kamata a ce baka sani ba a matsayinka na musulmi akan Banu Isra'ila da Allah ya ta faɗa su a wannan surar da sauran surori na Alƙur'ani. Kaga a nan ayar Allah ya ce waja'alnahu hudan li bani Isra'il, a ayar gaba ma wa qadaina ila bani Isra'il, sannan a can gaba ma Allah ya sake faɗa walaqad ataina walaqad menene da Allah yake magana akan Annabi Musa da Fir'auna, fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu mathbura فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل. Kaga duk ana ta maimaita sunan Banu Isra'il. Sai Allah ya ce Allah tattakhidhu min duni wakila. Babban saƙon shine kar ku riki wani a matsayin wakil. Alwakil bi ma'ana al-ma'bud, al-ma'luh, sannan kuma alladhi yufawwadu ilaihi al-umur. Ubangijin da zaka saki al'amarinka ka dogara da shi, ka maida al'amarinka gare shi, ka jingine sai abin da ya da kai, shine ma'anan alwakil. To asalin alwakil Ubangiji shine alwakil. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Allah shine wakilin mu ai. Shi yasa zai ce wa kafa bi rabbika wakila. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila, a cikin wannan sura a can gaba kenan. Sannan kuma Allah ya ce wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, fa ala Allahi tawakkalu in kuntum muslimin, ala Allahi tawakkalna. Sannan Allah ya ce wa in fa'lamu anna Allaha maulakum ni'mal maula wa ni'man nasir. To Allah madaukakin sarki shine alwakil. To da Allah madaukakin sarki ya zama haka sai ya ce to kar ku riki wani kuma ya zama wakil bayan Allah. Shine Allah tattakhidhu min duni wakila, kar ku ɗauki wani ya zama abun dogara, abun dogaro. Ai ni na dogara da wani, ai wane in ya mutu na shiga uku, ran da ba wane ya za mu yi. Wannan shine ka ɗauki wani a matsayin wakil, kuma wakil shine kaɗai Allah. Saboda wane da kake ji cewa shine wane a wurinka, ai bai taimaki Allah ba lokacin da za a halicce ka. Sannan ranar da Allah zai karɓe ka, Allah ba zai yi shawara da shi ba. Don haka baka da wani wakil sai Allah. Sannan yadda Allah yake azurta shi, haka yake azurta ka. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kowaye da babba da ƙarami Allah ne yake azurta shi ya azurta ka. Kuma babu wani wanda ya ajiye Allah ya jingina arzikinsa wai sai ta hanyar wane. A'a, Allah yana iya sa wane ya zama wasila, amma kuma Allah yana iya kaɗe shi ya kawo wani ma. To shi yasa Allah ya ce Allah tattakhidhu min duni wakila, kar ka riki wani a matsayin wanda zaka dogara da shi sai Allah. Akan duk abin da kake nema kawai ka nema a wurin Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan shine asalin ma'anan tawakkali ga Allah. Sai Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh, zuriyar waɗanda muka ɗauka tare da annabi Nuhu. Innahu kana abdan shakura, lallai shi ya kasance bawa ne mai yawan godiya. Zurriyata na ya zo mansub ne, ko ya zo mansubun ne alal ikhtisas, ai hamalna zurriyata man hamalna ma'a Nuh, takdirin sa kenan, ko kuma ya zama mansubun ne alal nida, kamar da al-Imam Mujahid ya ce ma'anansa ya zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ya ku banu Isra'ila da sauran ƴaƴan annabawa da kuka zo daga baya, ku ne fa zuriyar waɗanda muka ɗauke su tare da annabi Nuh. Ai dukkan mu rayuwar nan da akwai lokacin da rayuwar ta so ta ƙare kwata-kwata, sai ya zama ba kowa a duniya sai mutane kaɗan, shine annabi Nuhu da mutanensa. Inda ba don su ba da duk duniya ta ƙare. To su ɗin da suka rage, sai Allah ya ce sauransu su kaɗai ne wanda suka wanzu a duniya, shine waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya.
Ai mun ɗauki iyayenku, ba wai ku ba. Lokacin da ruwa ya cika duniya, sai Allah ya ce Annabi Nuhu alaihi salam ya ɗebi ‘ya'yansa da waɗanda suka yi imani ya sa su a cikin wannan jirgin. To wannan jirgin, iya waɗanda suka yi imani da shi, duk duniya kowa ya mutu in ban da su. To kaga sai muka zama sauran waɗanda suka rage ne bayan ruwa ya cinye sauran iyaye da kakannin. To wannan ne yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ya ku zuriyar waɗanda muka ɗauke su tare da Annabi Nuh. Innahu, shi Annabi Nuhu, kana abdan shakuran, ya kasance bawan Allah ne mai yawan godiya. Annabi Nuhu ya gode wa Allah sosai akan dukkan ni'ima. Shi yasa Allah ya koya masa, fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki fa qul alhamdulillah. Ku riƙa yawan godiya ga Allah idan kuka hau wannan jirgin ruwan, ku gode wa Allah da Allah bai tserar da bai halaka ku ba, ya tserar da ku, ya halaka sauran mutane. To Annabi Nuhu alaihi salam sai kasance mai yawan godiya. Sai zama da Allah ya ce zurriyata, idan ya zama alan nida, ya zurriyata man hamalna ma'a Nuh kunu lillahi shakirina muqtadina bi abikum Nuh innahu kana abdan shakura. Ku yi koyi da babanku Annabi Nuhun da ya zama mai yawan godiya, kuma ku zama mai godiya ga Allah. Kar ku zama masu butulci irin butulcin Banu Isra'ila. Ina fata an fahimta. Kaga da Allah yana magana akan siyakin magana Banu Isra'ila ne, kuma Allah ya san Banu Isra'ila suna cikin al'ummar da Allah ya fi musu gata sama da kowa, kuma suna cikin waɗanda suka fi wa Allah rashin godiya. Ku zama masu godiya ga Allah. Ya bani Isra'il uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, bishukur kenan. Ku zama masu godiya ga Allah akan ni'imomin da Allah ya muku. Ku zama irin yadda Annabi Nuhu ya zama, domin inda ba don shi da 'yan mutanensa ba da ba kowa a duniya. To amma duk da haka innahu kana abdan shakura, shi bawan Allah ne mai yawan godiya, kuma ku zama masu godiya ga Allah. Wannan shi ne ma'anar waɗannan ayoyi guda biyu. Allah ya ambaci Annabi Musa a ciki, kuma ya ambaci Annabi Nuh, saboda ishara da cewa saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai bambanta ba da saƙon su waɗannan. Kuma waɗannan annabawan su ne dai annabawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake haɗuwa da su a lokacin da ya tafi Isra'i. To haka sai Allah ya sake ambato su a nan bayan ya ambato shi Isra'insa. Ka ji alaƙa tsakanin wannan ayar da muka karanta ta farko da kuma waɗannan ayoyi guda biyu waɗanda suke binta. To yanzu a gaba za mu ji inda Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan matakai na tarihi na yanayin Banu Isra'ila, da abin da ya faru da su a baya, da abin da yake faruwa da su a yau, da ma abin da zai faru ga Banu Isra'ila a gobe. Kuma in dai kana bibiyar Alƙur'ani, kuma har Allah ya baka tsawon rai, duk abin da Allah ya faɗa wallahi sai ka gani. Duk abin da Banu Isra'ila suke yi, Allah ya faɗa cewa za su yi, ba su ma gama ba. In kuka ji wannan ayoyin za mu gane akwai ma sauran ta'addancin da za su ƙara fiye da duk abin da suke yi yanzu. Amma ƙarshen tika-tika-tik, akwai lokacin da zai ƙare, wanda lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki mataki na ƙarshe a kansu. To amma a yanzu ya kamata mu ji wai me yasa Banu Isra'ila suke wannan tsiyar a duniya? Sannan su wane ne waɗannan Banu Isra'ila? Banu Isra'ila farkon tarihinsu ya faro ne daga me yasa ake ce musu Banu Isra'ila. Banu a Larabci shine ‘'ya'yan, Isra'ila suran wani ne, shine Annabi Yaqubu alaihi salam, ɗan Annabi Ishaq alaihi salam, jikan Annabi Ibrahimu alaihi salam. Shine sunansa Yaqub, laƙabinsa Isra'il. Ma'anar Isra'il da harshen da yarensu na Ibraniyanci da Larabci shine Abdullahi. Isra shine Abdu, Il shine Allah. Don haka Isra'il yana nufi bawan Allah, kamar yadda zaka ce Abdullah. Asalin tushen labarin Banu Isra'ila ya samo asali tun daga kan Annabi Ibrahim, tun da shine uban duk duniya a yanzu, kuma shine uban dukkan annabawa.
Annabi Ibrahimu alaihi salam an haife shi ne a Babil, wanda ake ce Babylon, wani yanki ne a ƙasar Iraki wanda yanzu babu ƙasar. Wata ƙasa ce wanda a da ta taɓa zama empire kuma ta taɓa zama super power a duniya. Annabi Ibrahimu alaihi salam an haife shi a garin, ya tashi kuma a ƙasar Iraki, amma galibin rayuwarsa ya yi ne a nan yankin na ƙasar Iraki, tsakanin wannan wurin da yankunan da yanzu ake ce Kufa. Duk abin da ka ji a cikin Alƙur'ani an faɗa na gwagwarmaya tsakaninsa da babansa da mutanensa ya yi ne a wannan wurin a Iraki. To har zuwa lokacin da mutanen suka ce za su ƙona shi, da aka jefa shi a wuta Allah ya tserar da shi. To sai Allah ya masa umarnin ya yi hijira, waɗannan mutane ba za su yi imani ba, ba su da amfani. To shine ya ce wa inni muhajirun ila rabbi innahu sayahdin. Sai ce zai yi hijira zuwa ga inda ubangijinsa ya umarce shi. To yana da abokin ɗan uwansa wanda abokinsa na da'awa shine Annabi Lut alaihi salam, wanda shi kuma an tura shi can wani yankin, wani ɓangare na Sham. A can ya je ya yi fama da waɗansu mutanen. To su ma da aka halaka su, kaga shi kuma ai an tserar da shi. An ce da shi lanunajjiyannaka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min kai zaka tsira da kai da iyalanka banda matarka. Annabi Ibrahimu zai tsira, to sai ya haɗa ɗan uwansa Annabi Lut da matarsa Sarah, sai suka bar wannan yankin. Sai Allah ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai muka haɗa su da shi da Lut, sun gama aikin su na da'awa, sun cika asamin inda Allah ya ɗora musu, yanzu za su tafi inda za su je su nutsu su bauta wa Allah su da iyalansu. To sai suka koma ƙasar Sham, ita ce da Allah ya ce barakna fiha, ƙasar da Allah ya wa albarka. In ba ku manta ba, a Sham ɗin nan ne da aka yi Isra'i, Allah Maɗaukakin sarki ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna. Wannan albarkar duk yana nufi a ƙasar Sham. Ƙasar Sham shine ƙasar da take haɗe da ƙasashe a yanzu da suka haɗa da ƙasar Syria, da ƙasar Jordan, da ƙasar Palestine, da ƙasar Isra'ila ta yanzu, wannan ƙasa ta ƙaryar. Duka wannan in ka haɗa shi ake ce masa Sham a wancan lokacin. To amma wancan lokacin babu waɗannan ƙasashen na yanzu, ba wata Syria, ba wata Jordan, ba wata Palestine, dukkansu babu. Lokacin ana kiran yankin ƙasan ana ce masa Ardul Kan'an, wato ƙasar Kan'an. Ita ma kamar yadda Babylon ta ɓace yanzu sai tarihinta, haka shi ma Kan'an yanzu ta ɓace babu ita sai tarihinta. To sai koma sai je zauna a yankin, sai ci gaba da ibadarsa, sai samu nutsuwa. To amma duk shekarunsa na gwagwarmayan nan, kamar yadda wasu cikin malaman tarihi suka ce, ya yi wannan hijira ya tafi lokaci yana shekara 55 da shi da matarsa, suka je suka yi ta zama har sai da ya tsufa ya kai kusan shekara 100 bai haihu ba. To sai matarsa Sarah sai ta ce mishi, tunda Allah bai ba mu ɗa ba, kuma kana son ɗa, muwa muna da buƙatar ɗa, ga baiwa ta Hajar wadda aka ban kyauta, ka yi saɗaka da ita ko Allah zai samu ɗa, tunda ni bakarariya ce, ni bana haihuwa, ita ta yiwu tana da ƙwan haihuwa sai a samu ɗa. Annabi Ibrahim ya karɓa, sai Allah ya sa ta yi ciki, sai ta samu, sai ta haihu. To sai Allah ya sa ya ɗauke ta da ita da ɗan, sunansa Ismail. Sai Allah ya ce ya mai da su can Hijaz, shine ƙasar Makka, wanda shi kuma labarinsa muka yi a cikin suratul Baqara da kuma cikin suratul Ibrahim. Sai je ajiye su a can, inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar. To da ya ajiye su sai ya dawo. Wannan ƙoƙari da ita ta yi sai sa Allah ya mata tukuicin, ita ma sai ya aiko mala'ika, basharnaha bi Ishaq. Sai aka ce ke ma albishirinki, ke ma zaki haihu, zaki haifi yaro, sunan ɗanki Ishaq. Kuma bayan kin haihu zaki yi tsawon kwana har ɗankin ma ya girma, shi ma ya haihu. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub, zaki jika sunansa Yaqub. Wannan Yaqub din shine Isra'il din.
Na fata ana fahimta. To kuma hakan aka yadda Allah ya ce. Haka ta haifi Ishaq, Ishaq kuma ya haifi Yaqub, Yaqub shi kuma sai ya haifi ‘'ya'ya guda 12. ‘Ya'ya guda 12 nan su ne waɗanda su kuma muka yi tarihinsu a suratu Yusuf alaihi salam, wanda daga cikinsu ne akwai Annabi Yusuf. Laƙar kana fi Yusufa wa ikhwatihi, shi da ‘'yan uwansa su 11, in ka haɗa sun zama 12. Waɗannan ‘ya'yan Yaqub, wanda shi kuma Yaqub shine Isra'ila, sun zama Banu Isra'ila, ‘ya'yan Isra'ila kenan. Ana fahimta ko? To waɗannan ‘ya'ya guda 12 sai zama ƙarƙashinsu ne aka samu tsatson Banu Isra'ila wanda suka zama al'umma da duk ake maganan nan a kansu. Wancan Annabi Ismail shi kuma da aka kai Hijaz, inda Makka ta zauna ta zama gari daga baya, shi kuma shi ne zama baban Larabawa, wanda ƙarƙashinsa aka samu annabin rahama Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama shi ƙarƙashinsa ba a taɓa yin wani annabi ba har sai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Su kuma waɗannan a ƙarƙashinsu sai aka samu annabawa, duk annabawa daga baya, duk annabawan da Allah ya turo sai zama daga su kaɗai Allah yake turowa, daga tsatsonsu da zuriyarsu. Waɗannan ‘ya'ya guda 12 sun yi ta hayayyafa, sun yi ta hayayyafa, sun yi ta hayayyafa, har zuwa lokacin da Annabi Yusufu alaihi salam, bayan ya samu an je an jefar da shi a rijiya, an tsince shi, an tafi da shi har Egypt, Masar, an je an sai da shi a matsayin bawa. Allah ya ɗaukaka shi, ya fita daga matsayin bawa har ya samu ɗaukaka. Yanzu ya zo ya samu ci gaban da har ma ya zama prime minister. To shine sai ya ce ya bar 'yan uwa da iyaye a ƙauye, don haka a je a gaya musu su tattaro su ma su zo a ci arziki, tun da ɗan gida ya samu, 'yan gida sai su zo su ci tare. Shine sai aika ya ce a je a jawo su gaba ɗaya. ‘Yan uwansa waɗanda suka zo ya gansu bayan sun fahimci juna, sai ce wa'tuni bi ahlikum ajma'in, ku ɗebo mun iyalanku kaf. Yanzu kaga za a kwaso Banu Isra'ila kenan ai, tunda ya ce ahlikum ajma'in. Su kuma su ne dama masu ƴaƴaye wanda suka fito daga gidan wane, gidan wane, gidan wane, su suka ɗebo zuriyarsu gaba ɗaya sai suka bar can. Yanzu an bar Ardul Kan'an sai suka dawo nan. Idan ka kwatanta Ardul Kan'an da nan da aka dawo Masar, can ya zama ƙauye ai, nan kuma ai babban birni ne wanda a lokacin kuma ita ce babbar empire da ta zama super power a duniya. Don haka sai aka dawo Masar. Don haka a wancan lokacin ba wata ƙasa da take cin gajiyar civilization kamar irin na Masar. Don haka kaga su zauna a can sai dai a tura musu, ai ba za su ci sosai ba. To shine shi da kansa yake godiya ga Allah, yana gaya wa iyayensa, ya ce wa ja'a bikum minal badawi, Allah ya ɗauko mun ku daga ƙauye kun dawo birni. Kaga da asali a ƙauye ake, yanzu an dawo birni. To Banu Isra'ila nan ne inda suka fara wayewa, za su ci albarkacin Annabi Yusuf bawan Allah. To ‘ya'yan da aka riƙa haifa daga cikin ‘ya'yan waɗannan ‘yan uwan nasa da zuriyarsu sai suka cika Egypt. Amma kun ga asali ai baƙi ne, zuwa aka yi da su, akwai asalin 'yan garin, 'yan ƙasa. To aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya zamani bayan zamani har aka zo zamanin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam kafin bayyanarsa an samu wani sarki gawurtacce, shi kuma daga cikin asalin 'yan ƙasa, ƙibɗawa kenan. Sai suka fara gallaza wa baƙin haure Banu Isra'ila waɗanda aka ce sun zo cin arziki ne, sai ya fara gallaza musu a matsayin minorities. Kuna fahimta ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai Fir'auna ya gallaza musu gallazawa mai tsanani. Shine wanda Allah ya ce ya sumunakum su al'azab, ya ɗanɗana muku mafi munin azaba. Daga cikin abin da ya muku shine yuzabbihuna abna'akum, yana yanka ‘ya'yansu maza don kar su girma su ma su samu waɗanda zuriyar za ta ci gaba.
Saboda maza su ne wanda za su zo su yi fighting akan a samu yanci, maza su ne wanda za su zama su ma a ce suna da, su ma su zo su haifu a ce suna da. A'a, sai dai ya bar mata. Wa yastahyuna nisa'akum, su mata in aka bar su za su yi musu amfani, za su ɗauke su a matsayin barori da kuyangi. Sannan idan mace ta haifu, ai ɗan ya zama na uban, don haka zai bi ɗan uban ne, sai ya zama Baƙibɗe, amma ba zai zama Isra'ili ba, sai zama an kashe zuriyar Banu Isra'ila kenan. To yana cikin musu wannan sai Allah ya tayar da Annabi Musa a matsayin annabi, kuma ya zama human rights activist wanda zai kwato 'yancin su Banu Isra'ila. Sai zai wannan aikin guda biyu, yana matsayin annabi haka ya je tsaya gaban Fir'auna ya ce aikina shine ka yi imani kuma arsil ma'iya bani Isra'ila wala tu'adhibhum, ka saki Banu Isra'ila ka daina musu azaba. Wannan abun sai ya sa Fir'auna sai ya shirya fada ta musamman da Annabi Musa. Bayan duk tarihin Annabi Musa da kuka sani ya kai, Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshe ya sa Banu Isra'ila sanadiyar samun tsiransu shine gwagwarmayar Annabi Musa, ranar da har ta kai Fir'auna ya tara mutanensa gaba ɗaya da runduna, ya ce su je a cikin dare su gama da Annabi Musa da sauran tsirarun Banu Isra'ila gaba ɗaya, sai a daina jin labarinsu. To Fir'auna sai ya fito da shi da kansa, sai suka biyo su. Annabi Musa kuma sai Allah ya ce mishi an asri bi ibadi lailan, ka kwashi mutane na Banu Isra'ila ku gudu cikin dare, innakum muttaba'un, za a biyo ku ne. To sai ya kwashe su, suna cikin gudu sun ɗauka cewa za su sulale ne, su ba su san Fir'auna kuma ya riga ya shirya cewa a je a gama da su a dare ɗaya ba. Da ya zo ya aka samu sun fita sai ya bi su. Shine Allah ce fa'atba'uhum mushriqin, sai suka bi su lokacin gab da asuba. Ana isa kuwa Annabi Musa da mutanensa sai ga ruwa a gabansu na kogin Nilu, a bayansu kuma sai ga Fir'auna da mutanensa, kuma hadda Fir'auna a cikin tawagar. Haka kaga ai mutuwa dole kawai. Mutanen nan da suka gani sun san wane ne Fir'auna, ba sai an ba su labari ba. Shi yasa kawai suna gani suka ce inna lamudrakun, mu kan mun shiga uku yau, an gama da mu. Annabi Musa ƙarfin imaninsa ya ƙarfafa musu gwiwa ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, a'a ba za a kama mu ba, Allah zai shiryar da ni. Sai Allah ya shiryar da shi din. Wannan abin da ya ce inna ma'iya rabbi sayahdin, sai Allah ya ce da ki sandarka akan ruwa. Yana da kan sandarsa akan ruwa, sai teku na kogin Nilu sai ya tsatsage ya faffashe, sai da ya yi tituna tituna guda 12. Sai zama kowane yanki sai aka tattara ruwan, sai zama kamar dutse, can ma kamar dutse, tsakiyansa kuma sai aka sanya mushi wato abin nan titi ya basan, busasshen titi ba ma taɓo a wurin. La ta khafu darakan wala takhsha, kar ka ji tsoron wai inna lamudrakun, kuma kar ka ji tsoron za ku fada a ruwa, ku wuce abunku. Sai suka shiga, suna shiga su sun zo tsakiya, wa azlafna thamma al-akharin, waɗancan kuma sai Allah ya ce su zo, a sai Allah ya sa aka koro su. Fir'auna da ya gani sai ya kukan kura ce ruwa ma ya gani ya fashe. Ka san akwai wata cuta wai damsul basirati. To idan Allah ya tashi kama ka sai ya sa maka wannan cutar, shine toshewar basira. In banda kai ka zo za ka yi faɗa da annabin Allahn da ka ce kana faɗa da shi, sai ka zo ka ga yadda kisan da sai ruwa ya buɗe, yanzu dan Allah sai ka shiga ruwan. Damsul basirati kenan. Shikenan sai shiga. Annabi Musa sai ya zo ƙarshe, su kuma nan sun zo tsakiya. Suna gamawa waɗannan sun gama fita, sai Allah ya ce wa ruwa koma yanda kake. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Ku da yanda kuka fir'aunan nan da yanda kuke tsoron sa da a duniya, sai gashi ana halaka su a idonku. Sai Allah ya ce su tsaya su yi kallo, suka kalli yanda aka yi duk sai da suka gama suka mutu. Kuma Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu, duk abin da fir'auna ya gina da ya shuka gaba ɗaya Allah ya rusa shi. Su kuma Allah sai musu gata, sai Allah ya ce musu kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il, wannan garin ya zama naku, ku koma ku je ku ci garin. Ba fir'auna, Ba rundunar Fir'auna gaba ɗaya, komi da komi yanzu ya zama naku. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Banu Isra'ila na gata ta hanyar Annabi Musa alayhi salam. Annabi Musa sai zai fara gina addini. Yanzu an samu nutsuwa, ya ce da su yanzu Allah ya gama da Fir'auna, saura kuma fa ku tsaya a bautawa Allah. To daga nan ne sai aka ɗan fara samun matsala da su. Abin mamaki, in ji wani malami, ya ce ruwan da ya jiƙa su tun bai gama bushewa ba, ruwan da waɗannan suka yi ta iyo da shi suna kallon nan, tun bai gama bushewa ba suka fara cewa Annabi Musa su suna sha'awan shirka. Kuma babban abin da suka sa Annabi Musa yake yaƙi da shi shine shirka. Shine Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Suna wuce wannan wurin sai suka zo wurin waɗansu mutane masu bautar gunki. Suna gani sai suka ce ya Musa, muna sha'awar gunki, mu ma ka sama mana wani ubangijin, Ubangiji ɗaya ya kasa. Kama lahum aliha, yadda suke da alloli daban-daban, abu yana da ban sha'awa. Yanzu akwai tsokanar da ta wuce wannan? Duk rigimar da aka yi da Fir'auna akan me? Akan kafirci. Shine Annabi Musa ya ce innakum qaumun tajhalun, amma ku dai mutane ne masu jahilcin tsiya. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malu. Yayi ta wa'azi, yayi ta zafi, suka ce to shikenan, ya haƙuri. Sai aka koma Masar. Sai aka ce to yanzu tunda an nutsu, yanzu za a yi addini ne, za a kafa addini, za a kafa komi a yadda Allah yake so. Sai ce to Allah ya gayyace ni, zan zaɓi waɗansu mutane daga cikinku, mutanen kirki, sai mu tafi, sai a je a gana da Ubangiji, sai in kawo addini, sai a ci gaba. Suka ce shikenan, ka zaɓa. Sai zaɓa, waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ya zaɓi mutum 70 mutanen kirkin. Da aka tafi da su sai ce ku jira ni. Sai suka ce kai, mu fa ba za mu yi ta wani dogon jira ba ba, kuma komi za a yi a kan idonmu. Annabi Musa ya ce musu ba haka ake ba, ku nutsu mana. Annabi Musa ya je fara ganawa da Ubangiji, suka dawo, ya dawo sai suka ce kai, mu fa gaskiya yanda kake nan sai mu ga kayi abu ka dawo, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ka sa Allah ya nuna mana kansa mu gani. Saboda yanzu za mu koma ma a ce ina evidence, kai kuna magana haka kawai, mu kawai mu muna so mu gani ne. Sai Allah ya ce duk su mutu, wayannan mutanen duk su mutu. Saboda babban magana ce ai ta rashin ladabi. Sai suka faɗi suka mutu. Sai Annabi Musa ya ce to yanzu ya Ubangiji, na ɗebo mutanen kirkin mutum 70 delegates, kuma yanzu idan na koma in ce mu mutane me, wa zai yadda da ni? A tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, yanzu wawaye su yi abu kuma Allah ka kama mu. Laushi ta ahlakta min qablu wa iya, inda ka ga dama da tun a can sai ka kashe su har da ni ma, amma a nan kan ya Allah ni ba zan iya ba, ba zan iya in koma in je in ce musu. Sai Allah ya ce to su tashi, duk ku tashi. Shine summa ba'athnakum min ba'di mautikum. Sai Allah ya ce duk su tashi, sai suka tashi, sai to ku tashi mu koma. Annabi Musa yana dawowa sai samu kafin ya dawo kuma wani ya sake mummunan kwaba. Sai wani ya tashi wai shi Samiri. Annabi Musa da ya zo tafiya sai ya ce ya Harunu ukhlufni fi qaumi wa aslih, ka tsaya ka zama kai ne deputy, kai ne mai kula da mutane da al'amura, kar ka bari abubuwa su caɓe, ai ta wa'azi. Dawan samu addini yana tafiya. Ya ce to yana yi sai mutane suka yi watsi da shi. Kawai sai Samiri sai ya sa musu wani abu na ɗan maraƙi sai ya gina musu, kawai sai suka fara bauta wa ɗan maraƙi. Wannan dai sha'awar shirkan nan tana nan a ransu. Sai Annabi Musa kawai zai samu mutane gaba ɗaya sun juya masa baya, an je ana tashar holiya, ana ta bautar gunki. Wannan abun ya ɓata wa Annabi Musa rai. So da ya je ya dawo daga wurin Ubangiji ya ɗauka zai samu kyakkyawan tarba, mutane su zo a karɓi addini, a buɗe littafi, a yi karatu, a fara shari'ar Allah. Sai zai samu aiki ya koma sabo, duk sun zama arna. To shine wannan abun ya ɓata masa ne, sai zai samu ɗan uwan nasa Ya ce kai ba kai ne na baka amanar su ba. Kafin Annabi Haruna ya amsa, Annabi Musa na da zuciya, sai kama gemunsa sai buga shi a ƙasa, sai fara jansa a ƙasa. Ya ce masa ya ɗan uwana, yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi, karka kama kanka, kama gemu, ka bar ni in yi bayani. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani isra'ila. In nazo na ware za a samu faction guda biyu. Shi yasa nace bari in yi managing din situation din ta yanda in ka zo sai a ɗauki aikin gaba ɗaya sai mu yi. Amma in baka ban aka zama faction biyu to aikin zai fi mana wahala. Kuma sun ƙi su saurare ni. Annabi Musa saboda tsaban ɓacin rai waɗannan allunan da ya kawo sai ya watsi da su, wa alqal alwa, sai ya jefar da su. Daga baya sai zo yana tattarawa. Ka san ɓacin ran duk annabawa akan shirka. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma kaman zaka halaka kanka akan shirka da mutanenka suke, la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Sun ƙi yin imani kamar zaka halaka kanka. Duk annabawa haka suke ji. Haka Annabi Musa alaihi salam yayi ta fama da mutanen nan, a yi nan a faɗi nan a tashi a can, a yi nan a faɗi nan. Sai Allah ya tashi zai musu wani tagomashi, sai ya ce garin kunnan na da can wanda kuka bari kar ku manta da shi, akwai al'ardul muqaddasata allati kataba Allahu lakum, wancan garin naku ku koma can. Idan kun je akwai wasu mutane a ciki, ku je ku kore su, kuna koran su Allah zai ba ku dama. Sai ce ku je za ku samu nasara. Sai suka ce kai su ba za su je ba sai dai an kori waɗancan su su shiga. Su kawai suna so shiga arha ne, ba wani magana a ce za su yi yaƙi. A'a, in kuma akwai yaƙi to kai Annabi Musa ku je kai da Allah ku gama, mu za mu shigo daga baya. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. To sai Allah ya ce an haramta musu ba za su shiga garin ba sai bayan shekara 40. Kuma haka aka yi har Annabi Musa ya rasu ya wafati, har Annabi Haruna ya yi, sai su ma yawanci duk suka mutu, suka yi ta yawo a duniya ba su gane hanyar ba, har sai 'ya'yansu da jikokinsu suka shiga tare da Annabi Yusha'u ɗan Nunu. To shine inda suka sake komawa Sham, sai suka je suka zauna a al'ardul muqaddasata. Al'ardul muqaddasa shine wannan garin na wato Qudus, wanda a da ana kiranta Urushalim, daga baya da Larabci aka sa mata suna Al-Quds. Shine wannan headquarter na Palestine na yanzu, inda wannan masallacin yake. Kuna fahimta? Sai suka koma wurin, sai suka je suka zauna, sai suka yi ta hayayyafa har aka zo lokacin da waɗansu suka zo suka yi musu ta'addanci, aka ƙwace garin, aka zo a yi yaƙi a nan, a tashi a nan, har zuwa lokacin da in ba ku manta ba a cikin Alƙur'ani a suratul Baqara Allah ya bada labarin yaƙin Taluta da Jalut. Talut ɗin ai alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, bayan Annabi Musa ne. Don haka aka yi wannan yaƙin tsakanin Talut da Jalut har wa qatala, ai har Allah ya sa wa qatala Dawudu Jalut. Annabi Dawud yana matashi a ƙarƙashin tawagar mutanen Talut har suka ci nasara, shi kuma ya kashe Jalut, sai Allah ya ba shi mulki, shi kuma yana cikin banu Isra'ila, to sai Allah ya sa ya zama sarki. Bayan ya gama, ɗansa kuma wa warisa Sulaimanu Dawuda sai ya zama sarki. To sai zama mafi gawurtar sarki da aka taɓa yi a tarihin duniya shine Annabi Sulaimanu, kuma yana cikin waɗannan banu Isra'ila, kuma a wancan a al'ardul muqaddasa. To Annabi Sulaimanu ya tafi, sai aka ci gaba da mulki a ƙarƙashin ‘'ya'yansu, ‘'ya'yan Annabi Sulaimanu. To sai a shekara ta 586 kafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama, 586 BC kenan. To sai aka samu wani ya fito daga Babylon ɗin can, wanda lokacin tana cin gajiyarta, ta cinye ƙasashe da yawa. Sai ta ji labarin akwai wani wuri a nan. A lokacin ne kuma akwai wani gawurtaccen sarki wanda shi ma emperor ne da aka san shi a tarihi, wanda ake ce masa Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. To shi kuma sai taso da rundunarsa Sai suka zo suka yi kacce-kacce da garin, suka kore su a garin, sai ya ƙwace ƙasar, su kuma sai suka watse. Wannan watsewar da suka yi wanda Nabucodonosor ya musu shine farkon cika alkawarin da Allah ya ɗauka zai yi musu, wanda za mu karanta a cikin ayoyi na gaba. Saboda duk abin da suka riƙa yi a baya, Allah ya tara su, ya tara su, ya ce ku tuba, ku daina. Idan waɗansu suka zo sai ce iyayenku ga abin da suka yi, ku kar ku yi, sai su ƙara akan abin da iyayen suka yi. Kuma duk lokacin da Allah ya turo, sai Allah ya ci gaba da turo musu annabawa. Duk lokacin da ya turo musu annabawa, sai su yi sabon ta'annati da ta'addancin da da iyayensu ma ba su yi ba. To shine da suka fusata Allah ya kai ƙarshen wa'adinsu, to shine Allah ya ce daga nan zai fara tarwatsa su a duniya. Tun daga lokacin da Nabucodonosor ya je tarwatsa su, to shine suka ci gaba da watsuwa a duniya. Shi kuma shine abin da za mu ɗora a darasi na gaba, daga wancan lokacin zuwa halin da yanzu Isra'ila da aka kafa wannan ƙasar take daga kan 1948 zuwa yanzu. To yanzu za mu ɗan koma cikin Alƙur'ani, sai mu dubi da muka ce Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila. Wai a baya menene Allah ya wa banu Isra'ila? Kuma me yasa banu Isra'ila suka jawo har Allah ya fushi da su, har suka shiga abin da Allah ya yi alkawarin da za mu karanta a gaba, wanda shine zai zama shimfiɗa kafin karatun gaba na waƙadaina ila bani Isra'ila. Banu Isra'ila Allah ya gaya mana ya ce, daga ji in kana karanta Ƙur'ani za ka fahimci cewa ni'imomin da Allah ya musu sun fi waɗanda ya wa kowa. Allah ya musu gata, ya sakalta su fiye da yadda ya taɓa sakalta kowace al'umma a duniya. Bari ku ji kaɗan daga cikin abin da Allah ya musu. Shi da kansa ya ce musu, ya bani Isra'ila, udkuru ni'imati, ku tuna ni'imata allati an'amtu alaikum, irin wannan da na yi muku, wa anni faddaltukum alal alamin, na sakalta ku, na fifita ku akan talikai, babu waɗanda suka samu irin abin da kuka samu. To wannan me ya faru ne? Na'am. Waɗannan ni'imomi ga kaɗan daga cikinsu. Na ɗaya shine Allah ya ce ya ba su annabawa irin wanda bai ba kowa ba. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya. Na biyu shine Allah ya ba su mulki irin mulkin da ba kowa ba. Wa ja'alakum mulukan. Kuma Allah ya ce wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Na uku shine Allah ya ba su ilimi. Ka san mulki in ya haɗu da ilimi ya fi kowanne daɗi. Walaƙad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin. Ya ba su ilimi na basira, shi yasa yanzu duk duniyar technology tana komawa gare su ne. Tun a da har yanzu kuma Allah ya fifita su akan sauran mutane akan ilimin sanin duniya da yadda za a ji daɗin duniya. Na huɗu shine Allah ya ba su kuɗi. Qala a ghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin. Tun da Allah ya cece su daga hannun Fir'auna, Allah ya buɗe musu ƙofofin arziki, kuma Allah ya rinka ba su ta yadda za su rinka ci kyauta a bagas. Daga cikin wannan ci na kyauta ɗin shine duk abin da Fir'auna ya tara fa gaba ɗayansa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sa ya zama gado na banu Isra'ila. Allah ce fa akhrajnahum min jannatin, muka kori Fir'auna daga lambuna, wa uyun da idandunan ruwa, wa kunuz da kuɗaɗe da aka tara store store da rumbuna na inda aka tara taskoki na dukiya, wa maqamin karim da manya-manyan matsayi, positions, duk sai suka je Allah ce ku yi occupying. Kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il. Na biyar shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wato shine yadda Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya sa Annabi Musa alayhi salam, Allah ya tserar da su, wa idh najjaynakum min ali fir'aun. Da suna cikin tsanani, suna matsayin bayi, suna cikin tasku, sai aka tserar da su kuma aka halaka abokin gaban su a idon su ba tare da sun ɗauki ko kibiya sun yi yaƙi ba. A kan idon su Allah ya halaka shi. Al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka Allah ya musu ba, sai sun je sun yi yaƙi da kansu, tuqatilunahum aw yuslimun. Allah ya ce walau yasha'u Allahu lan tasara minhum, da Allah ya so da shi zai yaƙin, amma yana so ku je ku yi da kanku, walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Amma su sai suka zauna a gaban su, wa antum tanzurun, Allah ya gama yaƙin sai aka ce su je su cinye. Na gaba shine da Allah madaukakin sarki ya musu wannan, sai Allah madaukakin sarki ya zo ya ba su littafin at-taura. Shine Allah ya ce wa atainahu al-injila, wa atainahu, Allah madaukakin sarki ya ce wa idh ataina Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Allah ya aiko musu da manual din shiriya, kuma ya aiko da shi a rubuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa su suka rubuta Qur'ani da kansu, shi kuma wannan Allah ne ya rubuta da kansa, da hannunsa ya rubuta, sai ce gashi ku je ku karanta, sai suka yi su karanta. Na gaba shine su ne kaɗai waɗanda Allah ya taɓa kashe su kuma ya ce ku tashi. Su ne waɗannan da muka faɗa, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, don su gode. Na gaba suka je suka ce rana ta dame, suna jin rana, sai Allah ya aiko da lema. Duk inda za su je girgije yana tafiya sai ya tare musu rana. In suka tsaya sai girgijen ya tsaya, in suka yi gaba sai girgijen ya riƙa tafiya, inda suke tafiya nan zai tafi saboda kar su sha rana. Na gaba anzalna alaikumul manna was salwa. In suna jin yunwa sai aka ce ba sai sun yi noma ba, za su ci kyauta, daga sama ake sauko da abinci. In lokacin dina yayi sai su jira ya ga yana ta saukowa, in lokacin lunch yayi zai sauko. Kuma almanna was salwa, kuma Allah ce kulu min ɗayyibati, mai kyau za ku rinka ci, kar ku ci mummuna. Ma razaqnakum, arziki ne daga sama. Na gaba Allah ya ce na ba ku kyautan gari, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Kar ku ce ba ku da wani gari, nan garin ba naku ba ne, nan ku baki ne, to ku je can garin na ba ku ya zama naku. Kyautan gari fa. Akwai wasu a ciki suka ce akwai wasu, sai Allah ya ce fa idza dakaltum fa innakum ghalibun, in ku je duk za su watse. Suka ce su ba za su je ba sai an kore su kafin su je. Na gaba Allah madaukakin sarki in suka ce su kaza suke so, da kuma Allah ya ce kaza, in sun ce su ba sa so sai Allah ya canja sai ya koma nasu. Allah ya ce za ku ci gaba da cin abinci kyauta, kullum za a aiko muku. Sai suka ce a su ba sa so, mu mun fi son sai mun noma da kanmu, mu ba ma son abincin sama, mun fi son na ƙasa. Fadu lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu. Mu kullum kana ta kawo abu, lan nasbira ala ta'amin wahid, abinci ɗaya daga sama, a wannan mun fi so mu yi noma, mu samu albasa, mu samu wacece, mu samu wacece. Sai Allah ce fa inna lakum ma sa'altum, an baku. Na gaba suka je suka tsaya suka ce muna jin kishin ruwa, aka ce ai ba ruwa a nan. Suka ce ka roƙi Allah, mu kawai muna son ruwa. Ta ina za a samu? Ka roƙi Allah. Sai roƙa ruwa, sai Allah ce to daki dutse, sai daki dutse, sai dutse ya fashe har guda 12. Sai ce kowace kabila kar ma a riƙa ture ture, kowace kabila su je jikin nasu su riƙa sha famfo daga dutse ya fashe. Fanfajarat min husnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Wannan su ne banu Isra'ila. Ka ji gatar da Allah ya musu. Akwai wanda ka taba ji Allah masa wannan irin gatar? To su kuma bari ka ji yadda suka saka wa Allah, bari ka ji yadda su kuma suka yi wa Allah sakayya akan wannan abin da ya musu. Bayan an yi musu gatar da ba a taɓa yi wa kowa ba, su kuma za ka ji waɗannan ni'imomi da Allah ya musu guda 12, za ka ji su kuma inda suka saka guda 12, kuma za ka ji su kuma daga baya abin da Allah ya musu guda 12. Ku jira mu sai a darasi na gobe idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.